Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Bambancin mace doguwa, gajeriya, 'yar lukuta da kuma tsaka-tsaki a wajen jima'i. Dangane da daɗin jima'i a tsakanin mata dai, masana suna da saɓanin fahimta a kai, kuma mafiya rinjayen a cikinsu sun tafi ne a kan cewa daɗin jima'i a tsakanin mata kawai ya ta'allaƙa ne a kan wasu ginshiƙai guda uku, yayin da kuma wasu suke ɗora abun a kan yanayi na ni'imar mace. Sannan kuma babban abin da ya kamata a fahimta ga mata shi ne ni'imar mace daban, kuma daɗin da za ta bayar wajen jima'i shi ma daban. Akwai mazan da ba sa son mace mai yawan ni'ima, yayin kuma da wasu mazan su abin da suke buƙata kenan wajen mace. Don haka ba a ɗora daɗin mace a kan ni'imarta ko rashin ni'imarta. Shi ya sa mafiya rinjaye na malamai da likitoci da kuma masana ilimin jima'i suka tafi a kan cewa abubuwa guda uku ne suke sa wa magidanci ya ji daɗin jima'i da matarsa. Samun waɗannan, duk tsufan mace ko yarintarta, in dai namiji ya yi jima'i da ita zai ji daɗi. Rashinsu kuma, duk irin yanayin mace ba za ta iya jiyar da namiji daɗi ba. Waɗannan abubuwan guda uku su ne: na farko, soyayya; na biyu, sha'awar jima'in; na uku, martanin mace wajen jima'in. Ɓangaren masu ganin cewa kuwa tilas wata tafi wata daɗin jima'i. Bayan waɗannan suɗurar guda, sun kuma yi tsokaci masu tsawo wanda ba zai yiwu na kawo shi ga baki ɗaya ba, saboda kada bidiyon ya yi tsayi. Bari mu yi taƙaitaccen bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, doguwa. Gaskiya doguwar mace za ka iya ba ta A wajen jima'i, kasancewarta mai doguwar sha'awa da kuma mafi akasarin doguwar mace tana son jima'i fiye da sauran nau'in matan. Tun a wasannin motsa sha'awa za ka ga tana neman yin ci da zuci. Kazalika farjinsu bai cika bushewa ba yayin da ake ɗawafi. Kuma idan aiki ya yi aiki, akwai wani loko da za ka faɗa cikin gabansu, za ka ji azzakarinka ya ɗau ɗumi, ko kuma ka ji kana taɓo wani guri mai kama da ƙofar azzakarin namiji, musamman ma idan ta ma irin salon kwanciyar nan na rubda ciki. Amma yawancin maza masu dogon azzakari su ne suka fi jin wannan yanayin. Na biyu, gajeriya, 'yar ƙaramar ƙasa kenan da arzikin man fetur. Tabbas gajeru akwai taste, musamman idan ka samu mai maka-makan ɗuwawu da manya-manyan nonuwa. Yawancinsu gabansu yana bushewa ne da an yi zuwan farko. Sannan more musu wajen jima'i da yadda za ka ji daɗinsu, ka yi jima'i da su ta gaba. Idan ma zai yiwu kana yi kana wasa da ƙirjinsu, wato kan nononta kenan. Na uku, 'yar lukuta, ko kuma in ce 'yar duma-duma, kankana kenan uwar ruwa. Haƙiƙa 'yar lukutar mace tana da garɗi da kuma wani taste na musamman, kuma labal mara'inta baya yankewa. Kana iya jin ƙarar ruwan daɗinta idan kana jima'i da ita yana cakwal cakwal, kamar kana juya ɗan wake a kwano. Sai dai kash, ba su cika son a yi ta gurzarsu ba. Yawancin lukutaye sun fi son romantic life a kan jima'i. Wata round ɗaya ma ya ishe ta. Duk inda ka yi biyu, ka tafi na uku, to ka ƙyale ta. In ba haka ba za ka cutar da ita. Na huɗu, 'yan tsaka-tsaki. Galibinsu duk yadda ka yi daidai ne su a wajensu, shi ya sa suke da daɗin sha'ani. Suna da son a yi sucking ɗinsu, wato a yi tsotse-tsotse, kuma suna da son kiss. Na biyar, siririya, muciya da zani kenan.
Raina kama ka ga gayya, suna da naci wajen jima'i, galibinsu ma kafin ka neme su za su neme ka, kuma sun ƙware a kan kowane style. In dai har gaban namiji za ya ratsa su, to za su yi ma duk yadda kake so. Shi ya sa ko kyautar sarauniyar kyau ta duniya da ake, su suka fi cinyewa. Wannan a taƙaice kenan.